ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yan uwa musulmai, kamar yadda muka saba zama wannan masallaci na Imam Malik ibn Anas rahimahullah, wanda yake wannan unguwa ta Kwankwamawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Niger, domin gabatar da karatun littafin Sharh Sunna na al-Imam al-Barbahari rahimahullah, wanda wannan shine darasinmu na shida a cikin wannan littafi insha Allah ta'ala. Idan ba a manta ba, a jiya mun kwana akan athari na Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu, wanda al-Imam al-Barbahari ya kawo. Bayan haka sai Barbahari ya ci gaba da cewa a shafi na 28 kenan, ya ce qala al-muallif, wannan mai kofin littafin ne ya sa haka, yake cewa mawallafin wannan littafi wanda shi na Imam al-Barbahari yana cewa wa zalika anna sunnata wal jama'ata qad ahkama amra ad-dini kullahu wa tabayyana lin-nas, fa'ala an-nasi al-ittiba'u. Wa zalika, malam nan yana ishara ne abin da ya sa muka yi bayanin da ya gabata a baya. Wa zalika, wannan bayanin mun yi shi ne saboda anna sunnata, ita wannan sunna, wal jama'a, saboda ita sunna da kuma al jama'a wadda bayanin ta ya gabata a baya, qad ahkama, sun riga sun kyautata muna amra addini kullahu, al'amarin addini gaba ɗaya, wata bayyana linnas, kuma al'amarin addinin wanda sunna da aljama'a suka kyautata ya bayyana ga mutane. Da haka ba abin da ya rage sai me? Alittiba, sai bin abin da sunna da aljama'a suka kyautata. Shi yasa mali ce fa'alan nasi alittiba'u, abin da ya wajaba akan mutane ya hausu shine bin abin da ita sunna da aljama'a suka hukunta kuma suka kyautata. Kalmar zalika ɗin nan, za ku ga a Sheikhul Fauzan hafizahullah yana faɗa a cikin sharhin shi, ya ce isharatun ila ma sabaka. Kalmar zalika ɗin nan malam ya yi ishara ne da ita ila ma sabaka, zuwa ga abin da ya gabata, min alhassi, na kwadaitar da mutane, ala luzumi tariqati ahli sunnati wal jama'a, a bisa kan cewa mutane su lazimci hanya da tafarki na ahli sunnati wal jama'a. Kenan kamar ka tambayi Barbahari ne, me yasa za mu lazimci hanya ta ahlus sunnati wal jama'a? Sai ce zalika, mun gaya maka wannan ne saboda anna sunnata wal jama'a, dan ita sunna din da al jama'a, qad ahkama amra ad-din, sun riga sun kyautata al'amarin addini kullahu gaba ɗaya, wa tabayyana lin-nas, kuma al'amarin ya bayyana ga mutane. Da haka fa'alan nasi alittiba'u, abin da ya rataya a wuyan mutane shine kawai su bi. Da haka wannan shine abin da yake wajibi akan musulmi, bin tafarkin ahlus sunnati wal jama'a, musamman idan ka lura da hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda a jiya mun yi bayani da tsokaci a kai.
Wanda annabi ya bayyana da cewa za a yi saɓani, amma kuma sai ya ce idan yi saɓanin, fa'alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin. Da kaga annabi yayi bayani, ya riga ya kyautata maka lamarin addini, yayi bayani a sarari dalla dalla, ba abin da ya rage a kanka sai ka yi riko da wasiyar da ya maka ta cewa me? Alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin. Malam Barbahari ya ci gaba da cewa, wa'alam, ka sani, rahimaka Allahu, Allah Maɗaukakin sarki yayi maka rahama. Wa'alam, ka sani, rahimaka Allah, Allah Maɗaukakin sarki dai yayi maka rahama. Sha'i na 30. Saboda ba sharhin muke bibiya ba, maganar Barbahari ce muke bibiya ko? Yace wa'alam, ka sani, rahimaka Allah, Allah dai yayi maka rahama, anna dina, cewa shi wannan addini na musulunci, inna ma ja'a, lalle ya zo muna ne, min qibalillahi, daga ɓangaren Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda albarkashi ta yawaita kuma ya ɗaukaka. Lam yuda, shi wannan addini ba a ɗora shi ba, ba a tsara shi ba, ala uqulin rijali, gini kan hankalin mazaje, wa ara'ihim, da ra'ayoyinsu. Ma'ana tsarin addinin musulunci ba yana gudana ba ne akan kwakwalen mutane, cewa abin hankalin wane ya tabbatar to ku bauta ma Allah da shi, abinda ra'ayin wane ya zo da shi ku karɓe shi ku bauta ma Allah da shi. A'a, addini ya zo mana ne daga wa? Daga Allah. Inna dina inda Allahil Islam, kaɗai addini yardadde a wajen Allah shine musulunci. To musuluncin nan sai Allah ya turo manzo dan ya zo ya yi bayanin shi, ya zo ya yi sharhin shi, ya karantar da shi. Da haka kwakwalen mutane da hankulansu ba su da komai a cikin addini ta ɓangaren shar'antawa ko kuma hukuntawa. Haka ra'ayoyin mazaje ba su da mahalli, ba su da wurin zama a cikin addinin musulunci ta ɓangaren shar'anta wani abu ko kuma hukunta wani lamari. Wa inna ma kaɗai al'ittiba, za ka bi abinda Allah ya karantar ne, abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta. Wa ilmuhu, ilimin wannan addini, inda Allah, yana wajen Allah ne. Ta ina za ka samu ilimin da ya zo daga Allah? Ta hanyar wahayi, ka karanta Qur'ani. Wa inda rasulihi, da kuma wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta ɓangaren sunna kenan. Da haka fala tattabi' shay'an, malai ce kada ka bi komai, bi hawaka, da son zuciyarka. Wala tattabi'il hawa fayudillaka an sabilillah. Allah ya ce kada ka bi son zuciyarka, in ko ka bi to zai batar da kai daga hanyar Allah. Shi yasa Barbahari ya ce fatamruka, in ko ka bi son zuciyar nan, fatamruka, zaka zarce, zaka hita, min addini, daga addini, fatakhruja, sai ya zamanto ka hita, min al-islami, daga musulunci. Fa innahu, malai ce yadda lamarin yake, la hujjata laka, dan baka da hujja. Faqad bayyana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam li ummatihi sunna, annabi ya riga ya ma al'ummar shi bayanin sunna, wa awdahaha, kuma ya bayyana da ita a sarari, li ashabihi, ga sahabban shi, wa humul jama'atu, su ne aljama'a. Kaga wannan daga cikin fassarorin da yasa malamai suka ce Imamul Barbahari yana fassara aljama'a da cewa su ne as-sahaba. Su wane ne aljama'a? Yace wa humus sahaba wa humul jama'a, su sahabbai ɗin nan su ne aljama'a. Kuma su sahabbai ɗin nan, wa humus sawadul a'zam, su ne as-sawad al-a'zam. Me as-sawadul a'zam? Yace was-sawadul a'zam, shi kuma as-sawadul a'zam shine al-haqq wa ahlu, gaskiya da ma'abutanta. Faman khalafa ashab rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wanda duk ya saba ma sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, fi shay'in min amri dini, a cikin wani abu daga cikin lamurran addini, faqad kafara, to ya ɗauka balasa, ma'ana ya kafirta. An fahimci wannan? To wannan magana ta Barbahari akwai ababe da yawa a cikinta na fa'idodi. Abu na farko dai, malam ya fara wannan magana da kalmar i'lam, wanda muka ce su da dama malamai sukan kawo ta a lokacin da suke so su faɗakar da kai game da wata matsala mai muhimmanci. Sannan abu na biyu ya ce rahimakallah, wannan addu'a ce maka, wanda ya gudana a salon malamai suna aiki da irin wannan salo na su yi mai karatu da mai saurari addu'a. Sannan abu na gaba, a nan malam ya tattauna matsalar cewa addini ba a rataye shi ba ga hankalin mazaje da ra'ayoyinsu. To wannan matsala, matsala ta hankali, mutane sun kasu gida huɗu a cikinta. Jama'a ta farko, wanda su ne Ahlus sunnati wal jama'a. Ahlus sunna suke cewa hankali lahiyayye wanda bai gurɓace ba baya cin karo da shari'a. Babu cin karo tsakanin hankali lahiyayyen da bai gurɓace ba da ainihin dokoki na shari'ar musulunci. Ba za ka taɓa samu da nassi da hankali sun ci karo da juna ba. In ko kaga an samu cin karo tsakanin nassi da hankali, to ɗaya daga cikin ababe ne ya faru. Ko dai ya zamanto shi hankalin da ya ƙi karɓar nassin har ya yi musun shi, ya yi inkari ne, ya gurɓatu da wata guba ta bid'a ko wata mugunyar aƙida. Da haka sai zamanto lalacewar wannan hankalin yasa ya rinka sukar wannan nassoshin, in ma na ƙur'ani wa in ma na sunna. Ko idan ya zamanto hankalin lahiyayye ne, bai gurɓata ba da wani mummunan tunani, to sai ya zamanto nassin bai inganta ba. Amma in dai nassi ne ingantacce ya haɗu da hankali lahiyayye, to ba a samun cin karo tsakaninsu. Shekul Islam Ahmadu ibn Abdul Halim ibn Abdulsalam ibn Taimiyyah al-Harrani rahimahullah, saboda wannan mas'alar ya rubuta littafi Dar'u Ta'arud al-Aqli wan Naql, tun kuɗe cewa za a samu cin karo tsakanin hankali lahiyayye da kuma nassi ingantacce. Yace wannan ba za ta taɓa yiwuwa ba. Kun fahimci wannan? Ahlus sunna sai su ce shi hankali aikin shi game da nassi shine ƙoƙarin fahimtar nassi, ba wai auna nassi ba. Kamar hankalinka ba shi ke hukunta nassi ba. Ba za a ja aya sai ka ce wai kahin ka yarda cewa aya ce sai ka auna ta da hankalinka. In hankalinka ya ingantar da ita, a lokacin ta zama aya. An fahimci wannan? Kamar yadda hankalinka ba shi ba ne ma'auni na inganta hadisi ko soke shi. A idan ana so a san hadisi ya inganta, to sai a binciki menene sharuɗan ingancin hadisi a wajen malaman hadisi. Malaman hadisi na da sharuɗa guda biyar, wanda idan hadisi ya cika waɗannan sharuɗan guda biyar, to ya inganta. Hankalinka ya yarda da wannan hadisin ko bai yarda ba, in dai ya cika waɗannan sharuɗa ɗin guda biyar, to hadisin ya inganta. Kuna tare da ni da kyau? Da haka aikin hankalinka game da nassi na ƙur'ani ko sunna shine ka yi aiki da shi wajen ƙoƙarin fahimtar nassin don ka bauta ma Allah da nassin. Duk ayoyin da zaka ji sun zo suna cewa inna fi zalika la'ayat liqaumin yatafakkarun, ko a ce akwai ayat li ulil albab, ko liqaumin ya'qilun, ko afala yatadabbaruna alquran, waɗannan suna kiran ka ne zuwa ga kai aiki da hankalinka wajen gano gaskiyar da nassin yake nuna maka, wajen fahimtar nassin don ka bauta ma Allah ka tsira. An fahimci wannan?
Shi yasa al-Imam Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullah yake cewa aikin hankali game da nassi shine mai ƙoƙarin ka yi aiki da hankalin don ka gane nassin ka bauta ma Allah, ba wai don hankalinka ya zamanto shine alƙali akan nassi ba. An fahimci wannan da kyau? Kenan kaga Ahlus sunna ba su watsi da hankali gaba ɗaya su ce mai da fa'ida. A'a, Ahlus sunna sun yadda hankali yana da fa'ida. Ai in babu hankali ba a ma ɗora ma shari'a ne. Rufi alqalamu an thalathi wa anil majnuni hatta yafiqa. Mahaukaci an ɗauke mai hankali shari'a sai hankalin shi ya dawo. Sannan kuma ayoyin da Allah ya kira a cikin Qur'ani na cewa a lura da Alƙur'ani, na cewa a rinka tunani, a rinka aiki da hankali, suna nuna mahimmancin hankali. To wannan ita ce jama'a ta Ahlus sunnati wal jama'a. Jama'a ta biyu su ne falasifa, les philosophes, ‘yan falsafa. Su waɗannan gaba ɗaya ba su kallon nassi. Su madogararsu guda ɗaya ce tak, shine hankali. Hankalin kuma kowa zai aiki da nashi. To kaga tun da su wannan ita ce ƙa'idarsu, kaga mutane ai sun yi juna ƙarfin hankali, fahimtar mu ta yi ƙarfi saboda juna. Wani za ka yi cewa za ka ba shi kaso 75 a cikin 100, wani hankalin nashi ba wuce kashi 25 ba cikin 100, wani ƙarfin hankalin shi ya kai 99 misali. To kenan da hankalin wane za a yi awon? Da haka su a wajensu gaba ɗaya ba su dogaro da hankali, ba su dogaro da nassi kai. Su abinda hankalinsu ya tabbatar sun tabbatar, abinda duk hankalinsu bai karɓa ba, ko da nassi ne na Ƙur'ani da suna, su yi watsi da shi. Shi yasa wanda suka yi zurhi a cikin filozofi din ma daga cikinsu sun ce annabta ma ƙarfin hali ce. Sannan kuma sai su ce ma annabi da ya zo yana wa'azi cewa akwai wuta, akwai aljanna, kawai don ya gamsar da mutane ne su iya bin shi. Don in ya hana ka ka hannu, kawai sai ya suranta ma ƙwaƙwalwarka cewa wai akwai wani abu wuta, don kada ka saba mai kan abin da yake cewa kada ka saba mai. Sai ya ce kuma don kai mai biyayya, sai ya ce mai, sai ya ce to akwai aljanna, in ka mutu akwai mata yan aljanna, akwai lemu, akwai kaza, akwai gidan bisa, akwai madara, akwai giya, akwai duk, dan ka bi shi. Suka ce amma babu wata hakikar da ke nuna wannan. Kun fahimci wannan? Wannan shine falasifa kenan. Wanda waɗannan falasifan wanda suke sauransu su ba su ma yadda ba akwai Allah gaba ɗaya. Duk da yake falasifa ɗin malamai na kasafta su gida biyu, a ce akwai al'ilahiyuna wanda suke cewa wai masu magana kan harkar addini da sauransu. Su karan kansu in ka zo karanta maganganu sai ga maganganun nasu na ko zindiƙai ne a takaici, irin su Ibn Sina, irin su Alfarabi, wanda su wannan gaba ɗaya sun aje nasi ne gehe, sai abinda hankalinsu ya tabbatar. To wannan falasifa kenan. Na biyu sai Mu'tazila. Mu'tazilawa, su Mu'tazilawa suna kawo hujja da nassi, amma ba wai kawo hujja da shi suke yi don ya isa a matsayin shi. A'a, ana ƙara ma hankali ƙarfi ne da nassi a wajensu. Kamar ya hankalinsu ya tabbatar da abu, sannan kuma sai ga nassi ya tabbatar da shi, to sai su ƙara kawo hujja da nassin don nassin ya ƙara ma hankalinsu ƙarfi, amma ba wai don sun yi imani cewa nassin a matsayin shi na karan kanshi shi kadai ana dogaro da shi ko da hankali bai tabbatar da abin da ya tabbatar ba. Kun fahimci wannan? Shi yasa za ga Ƙur'ani zai zo ya tabbatar da abu, sai ka ji Mu'tazila sun ce hankali baya karɓa abu. Ƙur'ani ba mutawatiri ba ne? Sun yadda cewa mutawatiri ne, sai su ce shi din mutawatiri ne, amma abin da yake nunawa zato ne, ba a yanke ba ne. In ka kawo musu hadisi wanda ba mutawatiri ba, sai su ce ahad ne, ba a kawo hujja da shi a aƙida. In ka kawo mutawatiri, sai su ce shi ɗin mutawatiri ne, amma abin da yake nuna ɗin zanniyun ne, ba qat'iyyun ba. To kaga da waɗannan ƙa'idodin Sai suka warware kansu daga bin nassi. Na haka in kaga sun kawo hujja da nassi, to hankalinsu ne ya tabbatar da abin takwana. Da haka sai su kawo nassi din dan ɗauke ma kansu kewa. Wannan mu'tazilawa kenan. Da haka a wajen su da za al-aqlu muqaddam ala nas, ana gabatar da hankali akan nassi. Wannan jama'a ta nawa kenan? Jama'a ta uku. Jama'a ta huɗu, Asha'ira suna yarda da shi, amma su suka ce to amma an samu cin karo tsakanin nassi da hankali, to hankali shi za a gabatar. Wanda in ka fahimci bayaninmu na farko, ba za ta taɓa iya yiwuwa ma ne a samu nassi ingantacce da hankali lahiyayye a ce sun ci karo, balle a yi zancen a gabatar da hankali. Kun fahimci wannan? To wannan makarantar ta 'yan gabatar da hankali akan nassi, kun ga tun daga filosof, tun daga 'yan falsafa ana tayowa ƙasa ko aka zo su mu'tazilawa, aka ƙara yiwa ƙasa, aka zo su asha'ira. To har yanzu akwai wannan makaranta kuma ɗalibanta na nan. Shi yasa malamai suke cewa li kulli ilmin warith, duk wani ilimi yana da magadan shi. Ahlus sunna ba akwai su ba a yau? To haka mu'tazilawa akwai magadan su a yau. Su ne irin waɗannan mutanen da kuke gani a yau, wanda sauransu su ba za ka ce 'yan Kala Kato ba ne kai tsaye, amma kuma ba don hadisi suka yarda da shi ba. Kun fahimci wannan? Za ka iya jawo mai Bukhari, Muslim, Abu Dawud da Tirmizi da Sa'i, Ibn Majah, ce duk ya da littafin hadisi, kuma ya ce duk ya da annabi yana da hadisai. Amma cikin hadisan in ka sha mai hadisi, in hankalin shi bai karɓa sai ce ƙarya ce. Baka yarda da Bukhari? Sai ce ya yarda da Bukhari, ya amma Bukhari ba annabi ba ne. In ba ku misali, yanzu ba ya zo a Bukhari ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam an taɓa mishi sihiri. To sai mutum ya ce maka, yaya hankali zai karɓi a ce an ma annabi sihiri? Sai ce to hadisin nan yana Bukhari, sai ce duk da yana Bukhari. To amma mun gayi cewa da wani ƙa'idodi ake gane hadisi ya inganta? Da ƙa'idodin malaman hadisi. Wannan ku riƙe ta, ƙa'ida ce a duk ilmummuka. Duk abin da ake so a gane, ana gane shi ne ta hanyar malaman wannan ilimi. Idan ana son a san kana da lahiya ko baka da lahiya, su wane za su yi magana nan? Likitoci. Idan ana so a san cuta kaza miye maganinta, likitoci za a tambaya. Idan aka zo ana bayani kan harkar gini, nan idan aka yi gini zai iya kyau, wurin na karɓar gini ko mi yake buƙata, wa zai magana a nan? Injiniyoyi masu harkar gini za su yi magana. To ya ka zo ana maganar fassarar Ƙur'ani, malaman tafsiri ko? Ya ka zo ana maganar mas'ala ta fiqhu, malaman fiqhu. Ya ka zo ana magana kan hadisi ya inganta ko bai inganta ba, to malaman hadisi ake tambaya. To masu aiki da irin wannan salon na gabatar da hankalinsu akan nassi ba su kawo hujja da maganar malaman hadisi don roshe hadisi, wayanna ma suna roshe hadisi ne don su nasu hankalin da yake ɗauke da gubar bid'a bai karɓe shi ba. Wa illa hadisin da ake cewa an yi ma annabi sihiri sallallahu alaihi wasallam, Ibn al-Qayyim a cikin Bada'i'ul Fawaid yake cewa malaman hadisi ba su taɓa sukar wannan hadisi koda da kalma guda ba, koda da harafi ɗaya. Babu malamin hadisin da ya taɓa cewa wannan hadisin mai rauni ne. Duk wanda ka ji ya soke shi, ɗaya daga cikin mutane ne, ko ɗan bid'a ko wanda ya tasirantu da 'yan bid'a a cikin wannan ƙa'ida. Kun fahimci wannan? To irin wannan za ka ji an ce ga hadisi a Bukhari, sai ce hadisi na ƙarya. Da za ka ruce shi ka ce cikin malaman hadisi wa ya raunana wannan hadisi, zai ce bai karɓa hankali. Kun fahimci wannan? To irin wannan suna nan da yawa, har a nan ƙasar akwai su. Har a nan ƙasar akwai su. Kuma wani lokaci abin da zai baka mamaki, za ga za su iya laƙe ma wani mazhabi, sai ka ji mutum ya ce shi ɗan malikiya ne.
Yanzu daga cikin wanda suka shahara da wannan mugunyar aƙidar a nan ƙasar, wanda yana sukar hadisai a Bukhari, yana sukar hadisai a Muslim, sai ka ji ya ce shi ba maliki ne. Kuma a wajen sai ce Muwatta ya fi duk wani littafi inganci. Sannan kuma sai ka ji yana sukar ya ce me yasa ma aka kawo mutane waɗannan littafai daga baya bayan ga mazhabar malikiya ta ishi mutane. To amma haƙiƙanin matsalar shi fa ba wai malikiya ce ke so ya tsayar ba. A'a, ya san da cewa in ba ya da wani abu na addini da ya riƙe, al'ummar da ke sauraren shi da yake su sun yi imani da addinin, in ba ya zo musu ta hanyar abin da suke so suka yarda da shi ba, ba za su gamsu da shi ba. Wa illa Maliku ɗin da kanshi ba yarda da shi suka yi ba. Irin wannan ne sai gaji ya ce yo hadisan ma babu tabbas. Sai ce tun da kuka duba Bukhari bayan rasuwar Annabi da shekara nawa ya zo ya rubuta hadisan. Sai ce to kuma magana tana ƙara nisa daga wanda ya gaye ta, to kuskure na ƙara shigar ta kenan. Suna yaɗa wannan shubha ko ba su yaɗa? Suna yaɗa ta sosai, suke yaɗa ta sosai sosai. Ko sati bai bana wani yana nana ta wannan ka'ida cewa sun ka ɗauka tsakanin Annabi da Bukhari akwai mutum biyar. Sai ce ma kwatanta a yau ka gaya ma wani magana, ka ce a shi a gaya mutum biyar, in gaya ma kai, ka gaya ma wani, shi ya gaya ma wani, shi ma ya gaya ma wani. Ya ce mai yiwuwa in ta sake dawowa gare ni zan ji an canza ta. Yanzu wannan misalin da kwatancen kaga ba aya ba ce ba, ba hadisi ba ne, amma me yake so? Yana so ya cire ma yardar da kai da hadisan. To ana gama cire ma wannan yardar da kai da hadisan, an fahimta? Ana gama cire ma wannan yardar da kai da hadisan, to sai ya ɗora ka kan addinin da yake so, wanda ya gina shi ne kan hankalin shi, wanda bai yiwuwa kai naka hankalin ya yi nashi hankalin. Sannan wannan magana ta cewa ya gaya mutane magana za ta yi kiwaya gare ka ta canza. Wannan kayan ka zo kana magana wannan cikin malaman hadisi, dariyar ka za su, saboda su san baka san menene harkar malaman hadisi ba. Malaman hadisi in kai sun ce wane mun karɓi riwayar shi, to ba su da shakku kan cewa amintacce ne a addini, amintacce ne a harda. Kai kuma waɗannan malalatan da kake cewa an gaya musu ka hanta sai ta dawo za ta kewaya, kana magana kan mutanen banzan da ka sani a lokacin ka. Kana kiyasta malaman hadisin da suka gabata ne da me? Da mutanenka. Kuma ko a yanzu akwai mutanen da in sun kai mutum 40, in ka gaya musu magana za ta je ta dawo kanka, ba harafin da zai canza ciki. Kuna fahimtar wannan? Sannan to za ga masu irin wannan da'awar mafi yawa inda suka hirikewa wurare ne guda biyu. Na ɗaya, sun hirike kafofin sadarwa a YouTube. Za ga mutum ba a san shi da da'awa a garinsu ba a ko'ina, amma a YouTube yana da kafa, yana da wata shen ta YouTube wanda zai rinka sakin bayanai a ciki. Tun da kaga a YouTube ai babu tacewa, ba gidan rediyo ba ne, ba gidan talabijin ba ne, a kowa yana iya shiga ya hauda abin da yake so. A daidai wannan gaba kaga ya kamata ga duk wani musulmi in ka shiga YouTube ka san wane ne kake kallo. Kawai za ka ga ka shiga a YouTube ka ga wani mutum da gemu misali, ko ka gan shi da rawanin malanta, ka ga alamar malamai, baka san mece ce hakika na aƙidar shi ba, baka san ina yayi karatu ba, su wane ne malaman shi, a cikin malamai waye ba da shaidun ilimi gare shi, duk baka san wannan ba. Musamman 'yan bokon su suka yi kowa afka ma wannan bala'i. Yanzu ba a jima ake bani labarin wani matashi yana inkarin Mahadi, yana inkarin Yajuju da Mayajuju, yana inkarin ababe da yawa. Sai na ce menene masdarin shi? Sai aka ce wani malami ne yake bibiya a YouTube. Mai yiwuwa malamin nan bai Yahudi ne ba, baka sani ba. Ba ga shi ba Yahudawa suna saka mutane su je su yi jami'a a Misra, ko su je su yi jami'a a ƙasar Sudan, ko kuma jami'a ma akwai da ake cewa take ƙasar Isra'ila da musulunci ne ake koyo ciki, kuma Yahudawa ne.
Yanzu ka gama karatu sai a ce kai je ka ƙasa kaza cikin musulmi, je ka ƙasa kaza cikin musulmi. Za ga mutum ya zo da gemu da komai da sunan musulunci, amma ba Yahude ne a ɓoye. To balle a YouTube, ko kuma me ka same shi a kafa ta internet, za ka shiga Google kawai kai ta ganin bayanan shi. Galibin matasan da ke ɗaukar aƙidar khawarijawa da aƙidar kahirtarwa ba a ƙasashen mu suke ɗaukar ta ba. Ina suke ɗauko ta? A waɗannan kafofi. Kawai mutum ya shiga ya ga Abu Abdullahi Salafi, Abu Abdurrahman As-Salafi, Abu Wani Al-Athari, Abu Wani ibn Fulan ibn Fulan As-Sunni, kawai sai ka ɗauka shi kenan, alhamdulillah. To sai ga kana ta ɗaukar aƙidar sannu sannu, kahin a ankara sai ga mai ka ɓata. Yanzu a nan garin wanda yake ɗauke da tutar yaɗa ra'ayoyin nan na Mu'tazilawa, baki na da nashi na tambaye shi bayan mun tattauna matsalar shiga aljini, sai ni ce mishi, a matsayinka na mai wannan da'awa, ina so ka bani littafi guda rak wanda za ka wa min hujja da shi wanda yake inkarin shigar aljanu. Abdulkadir ga ya tare da shi aka yi wannan. Har muka bar wurin ya gai sunan littafi ɗaya ko littafi ɗaya bai kawo ba. A wani karon da muna hira sai ce min ya gani ne a Kanatun Risala, ya gani ne a Kanatun Risala da ba ne aka yi, daga nan ne ɗauki akida da ba ɗin kun suwa suke jagorantar Tariqus Suwaidan. Tariqus Suwaidan ɗin na wanda an gitta waɗansu maganganun shi ga Sheikh Fauzan, ya ce wannan in bai zan ridda ba, shi a duniya bai san mece ce ridda ba. To Tariqus Suwaidan ɗin nan yana daga cikin masu irin waɗannan afkar da tunani na ƙoƙarin ɗora mutane kawai kan abin da rayuwar zamani. Gini kan wannan zaka ce yana inkarin hadisai da yawa, ko da ko sun tabbata da isnadi sahihi, dan shi ba malamin hadisi ba ne, ba malamin fiqhu ba ne, ba na tafsiri ba ne, ba malamin lugha ba ne, injiniya ne. Amma ya kutso ya shiga harkar musulunci, harkar petrol ya karanta. Amma to tunda in ka shiga YouTube zaka gan shi da wannan shimar, zaka gan shi da gemu na gayu, to sun ɗauke shi matsayin malami. Da haka zai ce hadisin nan bai inganta ba, kuma yana a Bukhari, kuma kai zaka yarda saboda kai ma jahilin ne. Kuna fahimtar wannan da kyau? To kaga me irin masu wannan da'awa, babban wuraren da suka yi mamayewa shi ne kafofin sadarwa. Sannan wuri na biyu za ka samu su ɓoye cikin al'umma. Yanzu shi wancan da nake muku ishara na wannan ƙasa, da farko WhatsApp ya buɗe grupuka ya tara mata, don har yanzu baya cin gashin kanshi, yana mallake ne ƙarƙashin ƙungiyoyin da suke jingina kansu ga sunna da ke cikin ƙasar nan. To kasan su kuma yan ƙungiya suna da wata matsala, galibinsu ba su tacewa, abinda suke so jama'a ta yawa, musamman tun da yanzu an ɓararrake an rarrabu, wannan jama'atu kaza, wacce jama'atu kaza, kowa yana sa ce yana da jama'a. To a cikin irin wannan sai su kutso, ya an tambaye shi sai ce shi dan ƙungiya kaza ne, sai ya tara mata yana karantar da su bayani fiqhu, yana musu fatawa, yana komai. To abin da ya sa Allah ya tona mishi asiri, sai ya fara shaƙo Bukhari, ya fara ƙaryatar da hadisai a Muslim. Daga cikin matan sai ya zamanto akwai matan da alhamdulillah suna da wayewa ilimi. Shi ne sai suka fara gaugawa suna dibin su wane ne malamai wanda suke malaman sunna, suka rinka bibiyar suna gaya musu cewa mu fa muna da wani ya tara mata, ba group ɗaya ba, ba biyu ba, kuma amma ga irin aƙidar da yake karantarwa. Sai suka fara turo bayanan shi. Kuma kun san sharaɗin da ya musu, duk maganar shi da ya cikin group ɗin bai yahe ba kowa ya ɗauke ta ba, sai dai ka saurara kai kaɗai, ba a yadda ka hudda vocal ɗin ba. Idan hadisi kake karantarwa ko ƙur'ani kake karantarwa, me yasa zaka ce baka yadda wani ya ɗauki vocal ɗinka ba? Salaf sun yi gaskiya, suka ce in ka ga mutane yatanajawna dunal jama'a, suna shiga su ɓoye suna tattauna matsalolin addininsu a sirrance, suka ce fa'alam annahum ala ta'sisi dalalatin, to bata ce suke daga ƙoƙarin kafawa. Sai.
Sai ka musu hadisi, ce ga wannan a Bukhari, ga wannan a Muslim, sun ci karo da juna. To irin waɗannan mutanen 'yan madrasa ta aqlaniyya suna nan da yawa. Sannan 'yan Shi'a suna da irin wannan. 'Yan Shi'a sun tasirantu da musamman da suna karatu ilimin mantiki. To duk irin wannan hayaniyar su ne za ga suna ta wannan rubuce-rubuce na sukar Bukhari, sukar Muslim, sukar Abu Huraira, sukar Anas ibn Malik. Shi ne za ka ji irin su Abdul Jabbar sun ɗauko masu irin wannan tuna. Yanzu ai Abdul Jabbar ba hadisai ba ne ke inkari a Bukhari, hadisai ne ke inkari a Bukhari, hadisai ke inkari a Muslim, amma ba ƙarƙashin ƙa'idodin malaman hadisi ba. Shi yasa kuka ji a muƙabalar da aka zauna, alƙalin ya ce duk wanda ya san ilimin hadisi ya san abin da ilimin hadisi ke cewa daban, abin da shi kuma Abdul Jabbar yake cewa daban. Shi yasa na ce muku suna rosa hadisan ne ba a ilmance ba, gini kan ka'idodin malaman hadisi, wa inna ma suna rosa hadisan ne idan sun auna suka game suna su hankalin bai karɓa ba. Misali, da mutum zai samu riwaya ya ce annabi ya rasu sallallahu alaihi wasallama yana da shekara 60, sai wata riwaya ta zo ta ce annabi ya rasu yana da shekara 63, sai ce to ka gani duk kuma a Bukhari ko Bukhari da Muslim sun rawaito, to da 63 da 60 wanne ne gaskiya? Sai ya je wa shubha. Kaga wannan jahilci ne. Da ya san ilimin hadisi ya san alisahi 63 da 60 babu cin karo. In ba abin da ka karanta sai mathematics, nan ba da kai ake ba. Ha? Saboda Laraba suna da wani salo na kilgo, wani lokaci suka zo bayani abin da ya hau 'yan kai na sama ba su gayin su. Sai ya ce wane ya rayu shekara 60, yana nufin bai kai 70 ba. Sai wani ya zo ce a 63 ya yi, babu cin karo a lisayinsu. Mun fahimci wannan? In ba ku in ƙara ba ku misali wanda wannan waƙiyyan ya hawa wala Allah sauran ku sun ji bayanin da ne akai cikin WhatsApp. Riwaya ce Bukhari ya kasu su duka riwayoyin. Ɗaya ta ce annabi sallallahu alaihi wasallama yana kwanciya da iyalin shi a dare ɗaya mata 11 ne. A wata riwaya mata 13, mata 11, a wata riwaya mata 9. To sai wani ya zo ya ce to kun ga gashi Bukhari ne ya rawaito, na an ce 9, na an ce 11, to wanne ne gaskiya, wanne ne kuskure? Akwai tibka da warwara gini kan wannan hadisin ba na gaskiya ba ne. Kaji ka'idar da suke da ya sha bai karɓi hankali sai ce gini kan wannan, ma'ana gini kan lalataccen hankalin shi, wannan ba gaskiya ba ne. Amma ba ce ma zai yi ba. Abin da ya sa na ce hadisin nan ba gaskiya ba ne, saboda a cikin riwayar akwai wani makaryaci ne, ko kuwa saboda an samu tsinkewa cikin isnadi ne, ko an samu wata illa kadiha, ko an samu shuzuzi misali. Kai yanzu a matsayin ka na ɗan adam, ko da jahili kake mai hankali, kahi Bukhari iya kilgo da kai kasancewa 9 suna cin karo da 13, shi da ya rawaito bai sani ba. A ya kamata ka tambaye kanka. Amma kaga su malaman hadisi da suka san wane ne Bukhari kuma suka san menene ilimin hadisin, in suka zo a nan sai sun tsaya sun jinjina mai, saboda wani aiki ne ya yi ma a nan wanda watakila in baka same shi a nan ba za ka iya kai kwana 10 ko wata ɗaya kayan ka gama tattaro ruwayon ka samu 9 ɗin da 11 ɗin. Wanda na abin da ya faru, annabi a rayuwar shi gaba ɗaya aure mata nawa? 11 ya aura. Amma da ya rasu nawa ya bari? 9. To ɗaya daga cikin masu ruwayar ne lisahin ya shige mai a juna. Maimakon ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam yana mu'amalar kwanciya da matan nan nashi 9 a cikin dare ɗaya, da yake a kwakwalwar shi ya san cewa annabi ya auri mata 11, sai ya kawo 11 ɗin nan. Amma duk sauran marwaitan da suka rawaito wannan dai hadisin da wannan riwaya su suka rinka cewa 9 9 9. Kenan me ɗaya daga cikin marwaita ne ya yi kuskuren gayin adadi.
To kuma tun da ya yi kuskure ya zama mutum mai rauni kenan? A'a, saboda marwaici idan ya zamanto amintacce ne a addini, amintacce a harda, kasancewarka amintacce a addini, amintacce a harda, wannan bai nuna baka iya mantuwa, dan mantuwa ɗabi'a ce ta ɗan adam. To kaga in malamin hadisi ne yau sai ce Bukhari ya kawo ma riwayar tara, bayan ta sai ya kawo ta 13, ta 11, dan ya nuna maka cewa akwai riwayar ta ce ta 11, amma 11 nan kuskure, taran ne gaskiya. Kaga shi ƙoƙari ne ma wanda ya cancanci kai mai addu'a haka. Amma in dan bana bakwai ne wanda ka'idar shi ne ya za su yi sorosa sunna, kawai sai ce ma to akwai tubka da warwara a Bukharin ma kenan. Tunda kun san kamar yadda muka sha gani a cikin littafai wanda suke ƙoƙarin roshewa shine wa Bukhari, dan ya rosu duk abin da ya biyo baya mai sauƙi ne. A cikin marwaitan waye kowa riwaya cikin sahabbai? Abu Hurairah. Sai su yi ƙoƙarin roshe Abu Hurairah. In Abu Hurairah ya rosu, to duk wanda ya rage mai sauƙi ne. To kaga wannan zai sa mu yi maka nasiha guda biyu. Nasiha ta farko, wajibin neman ilimi, don duk waɗannan miyagun aƙidun da ke yawo, musamman a yanzu da ake cikin yanayin duniya ta dunkule ta zama kamar ƙwallo guda ɗaya. Abu zai faru a gabas, kafin minti 5 ya kai yamma, ko a kudu kafin minti 3 ya kai arewa. To kaga dole sai ka samu ilimi, don duk yadda wani zai kama hayaniya ka iya warware ma kanka ita. Sannan abu na biyu, ba kowa ake saurare ba, ba kowa ake saurare. In ka ce kai hankalinka yana iya tacewa, tace abu mai kyau da mara kyau ba yana buƙatar hankali kaɗai ba ne, yana buƙatar hankali, yana buƙatar ilimi. Kai kuma hankali kaɗai gare ka amma baka da ilimi, kaga ba za ka tsira ba. An fahimci wannan? To shi ya za ku ga saboda irin waɗannan mutanen suna da yawa a cikin al'umma tun zamanin salaf, sai ya zamanto suna raddi ga waɗannan mutanen wanda suke gabatar da hankali akan nashi, ko kuma ƙoƙarin ɗora mutane a cikin addini kan ra'ayin wani. Shi yasa Sha'bi yake cewa ma haddathuka an ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama fa khudhu. Idan suka baka labari daga sahabbai, ka yi riko da shi a matsayin addini. Wa ma qalu bi ra'yihim fa bul alayhi. Yace amma mutum ya zo yana gaya ma tsantsar ra'ayin shi, ya ce to wannan kawai kai bawali akan maganar shi, ma'ana kai yi tsari akan maganar shi. Wannan Ibn Battah ya rawaito ta, afwan, Abdurrazzaq a cikin Aljami' ya rawaito wannan da isnadi sahihi, kamar yadda Ibn Shubruma yake cewa ma ubidati shams wal qamar illa bil maqayis. Ba abin da yasa aka wayi gari mutane suka bauta ma rana da wata sai da mummunan kiyasi. Shi yasa Ahlus sunna ba su yadda da ra'ayi lala ba ko da a matsalolin ijtihadi. Don kusa akwai matsalolin da nassi ya riga ya zo a yanke, babu zancen wani bayani kuma, nassi na Qur'ani ko sunna. Amma akwai matsalolin da malamai suna ijtihadi a ciki, sai ya za ga Maliku ya ce kaza, Shafi'i ya ce kaza, wane ya ce kaza. To ko da irin waɗannan matsalolin da ake ijtihadi, to kada ya zamanto kai ma'auninka kana gane gaskiya ne da wani. A sunna babu wannan. Babu wani mutunan da shi ne tambarin gane gaskiya daga cikin malamai. Don duk malami a matsayin shi na malami, maganar shi ba hujja ba ce. Abinda a hujja, Allah ya ce, annabi ya ce. Da haka masu cewa su ko Maliku ko kabari, sai mutum ya ce malikiya tsantsa, duk abin da ya zo a malikiya shine gaskiya. In ka ga magana ta ƙur'ani ko ga mutum ya ce duk hadisin da ya ci karo da mazhabarsu, to ɗayan biyu ne, ko an shahe wannan hadisin ko mai rauni ne. Ma'ana kaga wannan shi ne ma'aunin shi, shine mazhabi. Shi yasa nan Barbahari ya ce lam yuba ala uqulir rijal wa ara'ihim. Shi yasa Imam Malik da kanshi, da su Abu Hanifa, da su Imam Ahmad, da su Imam Shafi'i, dukkan zaka suna cewa idza sahha al hadithu fa huwa mazhabi. In dai hadisi ya inganta, ya wajaba a bi shi. To a ƙarshe sai Imam Barbahari ya ci gaba da cewa fala tattabi shay'an bi hawa, kada ka bi komai da son zuciyarka, fatamruqu min ad-dini fatakhruja min al-islam. Sai a wayi gari in dai ka ce kai addini da tsantsar hankalinka za ka yi, in an ja ma aya sai ka ce ba ta dace da hankalinka, ko ga hadisi ka ce a kai hankalinka bai kama wannan hadisin ba.
To daga ƙarshe mi zai faru gare ka? Shine abin da Barbahari ya gaina: fatamruqu min ad-dini fatakhruja min al-islam. Za a waye gari kai ta musulunci. Saboda kamar yadda Barbahari zai zo ya gaya muna a gaba, idan mutum ya ƙaryatar da hadisi guda rak ingantacce, to mutum ya yi ridda da musulunci. To ashe kaga in ya zamanto hankalin naka shine ma'auni, in hadisi ya dace da shi ka ce ya inganta, in bai dace da shi ka ce bai inganta ba, to kaga da ƙarshe za a waye gari za ka ƙaryata hadisai masu yawa, wanda wannan zai zamanto dalilin ka halaka, abin da Barbahari ya gayyata tabbata a kanka. Yace fa innahu la hujjata laka, faqad bayyana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li ummatihi sunna wa awdahaha li ashabi. Dan manzo Allah ya riga ya bayyana da sunna ga al'ummar shi, kuma ya bayyana da ita ga sahabbai. Sahabban nan su ne aljama'a, su ne as-sawadul a'zam. Me as-sawadul a'zam? Yace al-haqqu wa ahlu. To a nan ga wata magana sai Barbahari ya ce faman khalafa ashab rasulillah sallallahu alaihi wasallama fi shay'in min amri ad-din faqad kafara. Anan wannan magana ta Barbahari da yake nuni da ita cewa duk wanda ya saba masahabbai a cikin wani abu na addini, ha, faqad kafara, to ya kafirta. Yanzu Barbahari mu muka san shi da shi sunna ko biɗa? Sunna. To ahlus sunna in yayi magana wadda take ɗaukar ma'ana biyu harshen damu, tana iya ɗaukar daidai, tana iya ɗaukar kuskure, kuma ya riga ya mutu bai da rai, to sai ka fassara ta da ma'ana mai kyau. In kuma yana da rai, to a nemi bayani wajen shi. An fahimta? To 'yan bana bakwai ɗin da ba su koyi littafin aƙida gaban malaman sunna ba, yana karanta irin wannan magana sai ya giran Barbahari, sai gaji ya ce to kaji ya ce da ka saba masahabbai cikin wani abu na addini, alhali ba duk abin da ka saba masahabbai za ka zamantowa kahiri ba. Sai ce to kun gani Barbahari wannan magana tashi ba ta inganta ba, mu kuma a wajen mu malami ko mi girman shi in yayi kuskure, wannan bayani na malami ko yayi kuskure kana ga dora shi ma ne inda ba wurin shi ba. Shine abin da irin su Mustafa al-Adawi suka yi littafin Sharh Sunna. Mutumin da yake cewa hatta littafin Muhammad bin Abdul Wahhab, duk yawan littafan nan a nan majalisin nawa muka karanta suna da yawa, amma shi Kitabut Tauhid da ya karanta. Kuma irin wannan ne zai duro mai irin wannan littafin ya ce yana cin gyaran shi. Yanzu ko a nan majalisin mun yi Qawaidul Arba, mun yi Kitabut Tauhid, haka ne, mun yi Masailul Jahiliya, ha, sannan mun yi Nawaqidul Islam. Shi a cikin waɗannan da ku yanzu kun karanta su guda ɗaya ne, kuma guda ɗayan yana mai mugunyar fassara, yana tuhumar Muhammad bin Abdullah cewa la ya'zur bil jahl. Wanda lokacin da wani malami a Misra da ya ji wannan labari ya taka kafar shi tun daga Alkahira ya je har wajen Mustapha al-Adawi a makarantar shi, da yana kame waɗansu maganganun Muhammad bin Abdullah da ke nuna abin da yake tugumar shi da shi ba gaskiya ba ne, sai yake cewa mai shi ba abin da yake lazimta sai Kitabut Tauhid, dan Kitabut Tauhid da ya karanta na shi. Allah ta'ala musta'an. To ku shi Fauzan shi abin da yake cewa matsayin shi na malamin da ya san aqida nash'atan tun daga tasowar shi a cikin ya taso, sannan kuma ya karance ta wajen gogaggun malaman da suka goge ta, saboda su Bin Bazu ne malaman shi. Ka san su Bin Bazu yana zancen sunna a wannan karni din da karnin da ya gabata, ai su ne manyan malaman ko. Sai ya ce faqad kafara ɗin da ya ce kafara yahtamilu al-kufra al-akbara, yana iya ɗaukar babban kahirci, wa yahtamilu al-kufra al-asghara, yana iya ɗaukar ƙaramin kahirci. Yace bi hasabil mukhalafa, za a yi ma mutunan da ya saba masahabbai hukunci da gwargwadon sabanin da ya musu. Idan sabanin da ya saba musu ya kai matsayin kahirci, sai a ce faqad kafara, ya zama kahiri. Wani irin kahirci kenan? Kufrun akbar, kahirci wanda yake babba. Idan kuma sabanin ƙarami ne bai girma ba wanda yake matsayin kahirci, sai.
Sai a ce kufrun duna kufrun, kafirci ƙarami. Yace fa qawluhu faqad kafara, maganar malam da ya ce ya kahirta, laisa ma'anahu annahu kafara al-kufra al-mukhrija min al-millati mutlaqan. Yace ba wannan ce maganar ma'anar malam ba. Ba malam maganar shi tana nuhin cewa ya kahirta kahirci mai hidda mutum musulunci a sake ba kaidi, cewa ko ma a cikin mine ne, ko mi karamci ko mi girma, in dai ka san abu sabai ka zama kahiri. Yace ba haka maganar malam take nufi ba. Qad yakunu hadha wa qad yakunu al-kufr al-asghar, yana iya zamantowa babban kahircin, yana iya zamantowa ƙarami. Al-muhimmu, sai malam ya ce abin da yake muhimmi dai, anna mukhalafata salafi kufrun. Ku shi ya ƙara maimaita abin da Barbahari ya gaishe ba. Yace saba ma salaf kahirci ne. Kad yakunu akbara, yana iya zama kahirci ne babba, wa kad yakunu asghara, yana iya zama ƙaramin kahirci, hasabal mukhalafa, gwargwadon sabanin da yake aure. To kaji malaman da suka san ilimi, suka san aqida, kuma suka san kimar salaf, suka san kimar salaf. Dan salaf jama'a ba mutane ba ne masu sauƙi irin yadda mutanen unguwarku suke ba. A salaf mutane ne masu daraja, masu kima. Allah ya yabe su a Qur'ani, manzon Allah ya yabe su a sunna. Irin waɗannan mutanen suna da daraja. An fahimta? To sannan mutane suke koyi da su daga cikin malamai wanda suke kan tsarin salaf, irin su Barbahari, su ma malamai ne masu kima. Da haka har a yau, har a yau, duk malamin da kake tahiya kan tsarin salaf, to malami ne mai daraja. Idan ya yi kuskure ma ta tabbata kuskure ne, yadda za ka mu'amalanci kuskuren shi ba ɗaya ba ne da yadda za ka mu'amalanci kuskuren wanda yake ɗan bid'a. An fahimta? Yanzu misali, a Sheikh Abubakar Gumi rahimahullah yana da kurakurai, waɗansu kurakuran masu girma ma, amma za ka kwatanta kuskuren a Shaihu al'allama Abubakar Gumi da kuskuren ɗaya rubuci? Ba ɗaya ba ne. Abubakar Gumi mai manuwar shi sunna, ita aka san shi da ita, ita yake karantarwa, ita yake yadawa, gare ta yake kira. Wannan fa da me aka san shi? Biɗa. Ga me yake kira? Biɗa. Me yake karewa? Biɗa. Duk rigima shi dariƙa ce. Ita yake so yujahidu fi sabiliha wa yatamanna aw yarju an yamuta alaiha. Akan ta yake jihadi, kuma ita yake fatar ya mutu akai. Amma malam ɗaya, Malam Abubakar Gumi a to sai ka zo ka samu ga kuskuren Malam Abubakar Gumi. To ba dan yana malam ba sai a ce ba kuskure ba ne, a sai a ce tunda ta tabbata kuskure ne, malam yayi kuskure, Allah ya gafarta mai. Amma jama'ar musulmai, kada ku yi koyi da shi a wannan kuskura. Amma darajar shi da kimar shi da falalar shi da malamtar shi da ƙoƙarin shi da jihadi ne yana nan. An fahimta? Kada ka ce Abubakar kuma za a ce ya kuskure, za a ce ya kuskure ba. Mala'ika ne ko annabi ne? Za a ce ya yi kuskure. Za a ce Malam Ja'far ya yi kuskure, za a gai. Malam Albani Zaria ya yi kuskure, za a gai. In dai ta tabbata abin da ka gai din kuskure, za ka ce kuskure ne. Ba dan kana son sai ka ce wani za a ce ya kuskure, ai ba annabi ba ne, kun ba mala'ika ba ne. An fahimta? Sai dai kuskuren malamin sunna ba ɗaya yake ba a wajen yadda za ka mu'amalance shi da wanda yake ɗan bid'a. Dan shi ɗan bid'ar daman an san ita ce yake so ya kawo. Kun fahimci wannan? To kaga mutanen mai sun kasu a wannan matsala gida nawa? Gida uku. Akwai wanda shi in malamin sunnan yayi kuskure zai bankaɗe shi ne gaba ɗaya tun daga asulin har sama. An fahimta? Alhali watakila kuskuren nashi bai kai yanka sunna. Kun fahimci wannan? Akwai wanda shi kuma muta'assib, shi ne aka ce wani Ahlus sunna sai ce babu zance a ce kuma yana kuskure, shikenan. Bai gai da bakin shi ya ce malaman mu ba su kuskure, bai gai haka. Amma halin shi da yanayin shi da tasarrufi ne da aiki ne yana nuna cewa abin da yake a kai bai yadda cewa malaman shi na kuskure ba. Ta yadda duk yadda malamin shi ya kuskure, duk yadda ka ka aya ko hadisi, Ba zai taɓa yarda ba. Ƙarshen ta ma ya danna maka ashar. Ga wannan an koma ƙara ka koma ɗariƙa ta yi ma sauƙi dan a ci adda wannan aƙida. Sunna babu wannan. A sunna babu ganin cewa dan malam wane yayi ƙoƙari, yayi da'awa, yayi karantarwa, in yi kuskure a ce ba za a ce kuskure ba. A'a, babu wannan a sunna. Tun da kaga malamai za su dubi Abubakar Siddiq su ce abu kaza da Abubakar ya yi kuskure, wa ya rage kuma? Tun da za su iya cewa Umar ya yi kuskure, Uthmanu, Ali, wane ya yi kuskure, duk wanda ya saura ya ayyuhan nasu ne. An fahimci wannan? Kada ya zamanto sai in ɗan ɗariƙa ne ya yi kuskure sai ka ji ana taraddi, mutane na takabbara. Yanzu da za ka fahimci wannan ko in ka zo kana caccakar 'yan bida, za ka ji mutanen mukabbara suke. Haka ne ko ba haka ba? Za su ji daɗi. Amma wanda suke ganin ahlus sunna ne da ka shaƙo shi sai ka shiga ma an ɗauke wuta, shuru, ba mai magana. Haka ne da Allah ko ba haka ba? To wallahi wannan ba tahiyar sunna ba ce. A tahiyar sunna ba wanda ake makara in ya riga ya yi kuskure, za a ce ya yi kuskure, amma tun da ahlus sunna ya so a roƙa mai gawara, musamman in ya mutu. Amma idan yana da rai za a yi mai nasiha, in kuskuren shi ya yaɗu kuma za a hito a yi raddi, ba yadda mutane ke tsammani ba cewa wai a dan mi baka kira shi ta gehe kai mai nasiha, shi a gehe ya magana, gidan rediyo ya hito ya huɗu, kuskuren kuma ya yaɗu. Kuma Allah ya ɗora malamai wajibi in sun ga ɓanna su hana ta, su yi bayanin ta. Kaga dole za su yi bayani. An fahimci wannan? To malam dai malam Fauzani yake cewa wa qad yakunu asghara, yana iya zama cewa karaman kuskure ne hasabal mukhalafa, da gwargwadon yadda sabanin yake. Aw annal murada, ko kuma ya zamanto abin da Barbahari yake nufi, annahu idza khalafahum fi awwal al-amri, idan mutum ya saba ma magabata a farkon al'amarin shi, ya fara saba musu bishai'il yasir, da abin da yake ɗan kaɗan, don kun san daman biɗa da sannu sannu ake fara, thumma bitadarruji, to sannan wa a hankali a hankali, wannan bayan wannan, ƙarshen lamarin shi ya khruju min addini bil kulliyya, za ga ya hita a cikin addini gaba ɗaya. Yanzu ku ɗauki misali Abdul Jabbar, da mi ya fara? Da sukar malamai. Aka fara da Shekul Islam Ibn Taymiyya, ya yi ta hawa da harko da malaman Kano ya fara, wanda suke raye a gaban shi, ya haura ya zo Shekul Islam Ibn Taymiyya, ya ƙara ɗaga, ya yi gaba, ya fara kai ga sahabbai. Sai gashi yana magana kansu Abubakar radiyallahu anhu, yana taɓa su Anas ibn Malik radiyallahu anhu, yana taɓa su Umar radiyallahu anhu. Sai gaba ɗaya yanzu ya haura ya je matakin ƙarshe ga Annabi.